Afreen kashi na 36. Ta gyara zama sosai tana sake gyara jakar kayanta da maƙudan kuɗaɗenta suke ciki. Ta lumshe ido a hankali lokacin da suka ɗauki hanyar da take da tabbacin za ta sada ta da garin na Kaduna, cike da fata da yaƙinin cikar burin nata. Ƙarfe 2 na yammaci a garin na Kaduna ya musu lokacin da mota ta sauke su a tashar mota, sai suka sake hawan wata ta kai su har unguwar, inda a nan ne Hajiya Asabe ta miƙa ta wani gida, gidan wani babban attajiri, wai da sunan a nan za ta dinga aiki. Babu yabo ba fallasa aka tarbe su, aka kawo musu abinci da ruwa suka kwana. Washegari bayan sun karɓi Fauziyar tare da zano mata ayyukan da za ta dinga yi a gidan da adadin albashinta, sai Hajiya Asabe ta juya don kai sauran 'yan uwanta su ma wajen ayyukan nasu, tunda su kusan biyar ta taho da su. Tun kafin Hajiya Asabe ta far gidan ta lura da mutanen gidan kaf ɗinsu 'yan rainin wayo ne, ko magana za su maka cikin wata isa da ƙasaita suke, sai ka ce wasu sarakai. Ga sa aiki, yini tayi ranar tana aiki da share-share, goge can, share can, sai wanke can. To babu laifi dai, gidan suna da hali duba da yanda ginin gidan da kayan da aka zuba ciki, bugu da ƙari da cimar da ta ga ana wadaƙa da su. Sai dai ga Fauziya ta gode ma Allah da ya sa ba abin da ya kawo ta kenan ba, dan da haka ne ba za su taɓa shiryawa da mutanen gidan ba. Ta tsani a raina mata wayo, ba ta son kuma wulaƙanci. Ta ayyana a ranta lallai da zama ta zo yi sai ta ci ubansu duka har da matar gidan. Yamma na yi ta faki idon mutane ta fito ta kama gabanta. Fitowarta daga gidan komai ya sauya, ta bar Fauziyar Baba ta ƙauyen Tsuntsuwa a gidan Alhaji Sa'idu, sai ta koma Miss Fauza. Ƙarfin hali da jarumtarta ita kanta yana burge ta. Babu ɗan rakiya ballantana ɗan jagora ta shiga bankin kusa da ita, ta ciro wasu daga cikin kuɗaɗen, ta isa batik mai kyau ta siya tufafi, daga nan sai hotel. A nan ta sauka ta ci abinci ta huta kafin ta fita da addu'ar Allah ya sa ta dace. A nan kam ta yi wauta, ita kanta kuma ta shaida hakan. Garin Kaduna ba kamar ƙauyen Tsuntsuwa ba ne, ballantana ta ce babu wanda zai ɓoye a ciki ba tare da ta gansa ba. Babban gari mai cike da hayaniya da cunkoso, wanda ko da za ta shekara tana yawo ba lallai ta sadu da ko'ina ba. Satinta 2 tana fita, amma ko mai kama da kamarsa ba ta gani ba. Da ta zauna ta nutsu sai ta ga tabbas tana buƙatar mai taimakonta a wannan karon, ko da kuwa da shawara ne. Akwai wani saurayi da suka fara sabawa a nan cikin hotel ɗin, share-share yake da goge-goge, kuma a yanda ta lura yana da hankali matuƙa, don haka ta yanke shawarar tunkararsa. Bayan ya kammala jin duk abin da ta faɗa sai ya yi murmushi. Hajiya, kin yi kuskure kam ki taso daga wata uwa duniyar neman wanda baki san inda zaki same sa ba a irin wannan garin, lallai kina da aiki. Sannan a yanda na lura shi ɗin babban mutum ne, su kuma manyan mutanen nan da kika gani daga gida sai ofis ko kasuwa yanzu suna kwance za su sayi duk abin da suke so a kawo musu kuma har gida. Saboda haka ina mai baki shawara da ki haƙura kawai ki juya. Kaga ni shawarar yanda zan gansa fa na nema ka bani, ba batun in juya ba. Ya ɗan yi shiru zuwa can ya ce, meye sana'arsa kika ce? Da sauri ta ce likita ne. Ya sake cewa, to abin da zaki ki gwada zuwa asibitoci na gwamnati da private ki nuna musu hotonsa, idan Allah ya sa kika dace sai kiga kin gansa. Bayan asibitoci akwai wuraren shaƙatawa na masu kuɗi, su ma ki gwada zuwa ko za ki dace. Da murmushi sosai ta amsa masa, kuma tun daga sannan ta shiga bin asibitoci. Kusan asibitocin ƙwaryar garin Kaduna babu wanda bata je ba, lungu da saƙo, kai ko clinic aka sanar da ita sai ta je, amma bata dace ba. Asibitocin gwamnati kuwa ɓangare-ɓangare babu inda bata zuwa, duk kuwa da ya ce mata ɓangaren haihuwa da abin da ya shafe ta yake, amma dai babu wanda ko ya taɓa ce mata ya san sa. Duk da jikinta ya soma gajiya, amma taurin rai da kafiyarta ya ƙi bari ta sare. Wata rana bayan ta dawo daga yawon neman nasa, ta shiga adaidaita sahu da wasu mata su biyu, ɗaya dattijuwa ce sai wata yarinyar mace, duk da alamu ta girme ta a shekaru, amma ba da wasu shekaru masu yawa ba. Hirar da suke ce ta matuƙar ɗaukar hankalinta har ta kasa kunne sosai tana sauraron su. Sunan da suke ta ambata ya ɗauke ta zuwa wani tunanin na daban. Mr. Farid da matarsa Dr. Farida, ta maimaita a ranta sau babu adadi, tana son gwama su da Mr. Farid gami da Dr. Farida, abokin Dr. Nasiruddin, masu komai, masu alhakin komai.
Su aka fara ajiyewa, sannan mai adaidaita sahun ya juya domin kai ta nata wurin. Tsaf ta gama fahimtar wurin, ta haddace komai, kuma ko bayan ta koma masauƙinta haka ta shiga bita har sai da ta tabbatar kowane harafi ya yi daidai da tunaninta. Shekara ta 2024. Bayan isowarsu ya samu Hajiya suka gaisa, sai Hajiya ta koro masa duk wata tuhuma da Dr. Farida ta zo da ita a kansa. Ya yi murmushi mai ciwo tare da lanƙwashe ƙafafu. A karon farko da ya buɗe baki ya sanar ma wani wannan sirrin nasu da a da suka so binnewa ba tare da kowa ya sani ba. A ganinsa ba shi da wasu sama da waɗannan mutanen biyu, Hajiya da Anty Fatima. Ya kuma sakankance lallai cakuɗewar al'amuransa na yanzu rashin neman shawararsu ne, saboda haka ya yanke ba za ya sake ƙara yin kuskuren da ya yi a baya ba. Tiryan-tiryan ya fara ba su labarin komai tun daga farkon komai har zuwa yanzu. Wuta ta ɗauke masu Hajiya, sai daga bisani ne suka ɗauki dogon salati a tare suna direwa. Duk da ran Hajiya ya ɓaci matuƙa, ta kuma yi masa faɗa sosai, sai dai hakan bai hana ta sassauko ba, ta yi masa nasiha sosai, ta nuna masa kuskurensa. Ta ce, "Babban kuskuren ka Farid shine sanya soyayyar wata halitta a ranka fiye da kima. Ka sauka daga koyarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam duk saboda mace. Sannan kana ji kana gani abin da yake haƙƙinka aka tauye maka ka kuma yarda, duk kuma saboda soyayya. Farid, Ubangiji kawai ya cancanci ka yi ma biyayya irin haka, amma ko ni da nake mahaifiyarka, idan na kawo maka wani umarni da ya saɓa ma faɗin Allah da manzonsa, to baka da hujjar yinsa. Wani babban malami yana cewa babu biyayya ga abokin halitta a wajen saɓon mahalicci. Sai na biyu, ita haihuwa da rashin ta na Allah ne. Lokacin da kuka bincika kuka fahimci inda matsalar ku take, bai kamata ku dage akan lallai dole sai kun haihu ba. Shi fa Allah ba a masa dole. Kamata da yayi ku koma gare sa, ku mayar da al'amuran ku gare sa, ku ci gaba da haƙuri da addu'a har ku ga yanda zai yi da ku. Amma wannan al'amarin, duk da takamaimai ban san hukuncinsa a mahangar addinin Musulunci ba, amma a tunanina tamkar kutse ne a al'amuran Ubangiji. Bayan wannan laifin kuka daɓa kuka sa wata halitta daban da bata ji bata gani ba, kuka yaudare ta, kuka mata ƙarya, kuka zalunce ta. Wallahi Farid, kuɗin da kuka bawa yarinyar bai isa ya biya ta ladar rainar muku ciki da ta yi ba tun daga wata 1 har wata 10. Ka auna da kanka, yau idan aka ce ka yi sartse, wani ɗan ƙaramin haki ya shiga a ɗan yatsanka, shin kana iya bacci ba tare da an cire ba? To hakin sartse a jikinka ya hana ka barci, ina ga ita da ta ɗauki ɗan mutum a jikinta, ba kuma kwana ɗaya ba, ba biyu ba, tsawon watanni." Sai ta ja fasali sannan ta ci gaba. Ka ci sa'a kam da ta ce ta yafe maka, amma duk da haka ka ci gaba da neman yafiya a wurin Ubangiji. Sannan abin da ta ce tana so lallai ka gaggauta yi mata shi, ka ɗauki Afrin ka miƙa mata. Babu dalilin da za ka ci gaba da riƙe ta matuƙar ba ita ce ta baka damar hakan ba. Zan yi, zan yi Hajiya, kuma wallahi duk abin da ya faru na yi nadamar sa. Na yi nadamar biye wa son zuciyata, na yi nadamar yarda da sharuɗan mahaifin Dr. Farida, sannan na yi nadamar kul na sake na ji. Hajiyar ta katse sa sannan ta ci gaba. Ba zan hana ka ci gaba da neman amincewar Miss Fauza ba, sai dai ma na baka shawarar ka ƙara ƙoƙari sama da wanda kake, domin a halin yanzu aurenta shine maslaha a gare ka, ko na ce a gare ku baki ɗaya. Amma kuma kar wannan ya zama hujjar da zaka ɓata wa matarka ta gida. Ka rarrashe ta, ka tausasa ta, sannan ka kwantar mata da hankali. Ya sake gyara zama da sauri bayan ya ce, "Insha Allah Hajiya." Ya ci gaba. Hajiya, tunda na ga sosai kuna good time da ita, ki taimaka ki roƙar min ita, maybe ta fahimta. A'a Farid, wannan yaƙin naka ne kai kaɗai. Zan iya samun ta na roƙe ta ta baka dama ta so ka, amma da a ce abin da ya faru a baya bai faru ba kenan. Ya sake yin shiru yana kallon kafet. Ko da ka tuba, ka yi nadama, ka sauya, ba za a taɓa daina hukunta ka da laifin da ka aikata ba, ya ayyana a ransa. A fili kuma sai ya sa hannu ya shafa fuskar Afrin da tunda suka zo take kwance jikinsa tana barci. Ya lumshe idanuwa a hankali yake ayyana komai cikin ransa. Ya jima haka bai sake cewa su Hajiya komai ba, su ma da suka ga haka sai ba su ƙara bi ta kansa ba, suka ci gaba da hirarsu. Daga bisani kuma suka miƙe suka bar falon. Ba shi da sauran abin yi shi ma da ya wuce miƙewa ya fita, kuma daga nan kai tsaye gida ya wuce. Sai dai a maimakon hukuntar da ita kamar yadda ya niyya, huɗubar Hajiya ta ƙarshe ta sa ya ƙyale ta ya wuce sashensa da Afrin ɗin, tunda ya samu babu Mairo ta yi tafiyarta. Saɓanin kullum, yau tunda ya yi sallar asuba bai koma barci ba. Yana zaune yana Lazumi har rana ta fito. Ya miƙe ya tashi Afrin da karo na farko kenan da suka haɗa wurin kwanciya. A yau ɗin sai ya ji wata natsuwa ta daban fiye da koyaushe. Sai ya ji soyayyar yarinyar ta kuma ninkuwa a ransa fiye da koyaushe. Idan kuwa haka ne, ya tabbata wannan ba al'ada bace mai kyau muka aro daga wurin Turawa na raba wurin kwanciya da yaro tun yana jariri. Da kansa ya shirya ta, shima ya shirya. A ransa yana jin daga yau har zuwa sanda zai kammala shirye-shiryensa ya maida ta wurin Miss Fauza, za ta ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin kulawarsa, ba zai taɓa sake ba wata 'yar aikin ita ba. Sun fito a main falo kenan suka same ta a zaune, da alama ita ma shirin tafiya take. Bai tanka mata ba, ya ɗauke kai. Sai Afrin ce ta ruga da gudu wurinta ta rungume. Ba zai hana ta ba ita kam, dan ba zai so ya raba tsakanin uwa da ɗiya ba kamar yadda yayi a baya, amma kuma baya jin za ya bar mata ita. Don haka ya zauna daga can gefe yana jiran su kammala gaisawa ya ɗauke ta su wuce. Sai kawai suka ji ƙarar knocking daga ƙofa. Mai gadi ya shigo bayan ba su izinin hakan, ya sanar da zuwan baƙo. Dr. Nasiruddin ne ya kira sunan kai tsaye saboda a gidan babu wanda bai san da shi ba. Jin wannan suna ya sa fuskokin su biyu suka cika da mamaki. Mr. Farid ya ɗan tashi daga kujerarsa yana cewa cikin natsuwa, "Shigo da shi ciki." Ba da daɗewa ba sai ga Dr. Nasiruddin ya shigo cikin shiga mai kyau, amma fuskarsa ta bayyana alamun rashin natsuwa da wani nauyi da yake ɗauke da shi a zuciya. Yayi sallama da murmushi mai rauni suka amsa da girmamawa. "Doctor, kai ne?" Mr. Farid ya faɗa yana jin daɗin ganin abokin nasa kuma ɗan uwansa. Kai kawai ya gyaɗa masa. "Amma irin wannan zuwa babu notice haka, babu kirana a waya, babu komai." "Sorry Mr. Farid, zuwan ne ya kama ni ba tare da na yi niyya ba. In fact na kwana biyu a ƙasar nan." Ya ba su haƙuri sannan ya juya ga Dr. Farida yana gaishe ta. Duk da nauyin da ke zuciyarsa, hakan bai sa ya kasa gaishe su kamar yadda suka saba ba. Sai dai ga Dr. Farida kam bata iya koda kallon sa ba, ballantana ta amsa masa. Bai damu ba, ya samu wuri ya zauna tare da fuskantar abokin nasa ya ce, "Na ji daɗi sosai da na same ku a gida ba ku tafi aiki ba. Dama musamman wannan zuwan naku ne. I came here for something on my heart." Ya ɗan yi shiru yana lumshe ido kafin ya ɗago da natsuwa. "Mr. Farid," ya ce da muryar da ta ɗan yi sanyi, "tun lokacin da ka kira ni ka shaida min bayyanar Fauziya hankalina ya tashi. Na gaza samun natsuwa. Duk da dama a raina ina jin kamar ban yi daidai ba, kamar ban kyauta ba abin da na yi mata. Sai dai ban tsinci kaina cikin nadama da dana sanin faruwar komai ba sai da ka tabbatar min zuwanta. Sai hakan ya tabbatar min da lallai bata haƙura ba, bata kuma manta da duk abin da ya faru tsakaninmu ba. Mr. Farid, takanas na ɗauko ƙafa daga wurin aikina na zo musamman domin neman yafiyarta. Sai dai sam hakan bai sa ta saurare ni ba. Ba zan iya komawa ba tare da na samu abin da na zo nema ba, don ban san ya zan kasance ba, shi yasa na yi tunanin in bi ta inda na hau na sauka." Tunda ya fara magana babu wanda ya katse sa, idan banda numfashinsu da yake hawa da sauka babu abin da kake ji. "Mr. Farid, I'm sorry to say na zo ne domin in ɗauki Afrin in kai ta hannun Miss Fauza kamar yadda na ɗauko ta daga lokacin da aka haife ta. Ban sani ba ko idan na yi haka Fauziya za ta tsaya ta saurare ni ta kuma yafe min, ko na haɗu da Ubangijina cikin salama ba tare da laifin kowa a wuyana ba." "Impossible!" Ta katse sa da ƙarfi har tana miƙewa tsaye, sai su dukkansu suka zuba mata ido suna kallon ta. Masu saurare, I'm sorry to say, ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin yadda za ta kaya. Sai an jima.